Kina son shi, to hell with that. So ya kai abin da zai ɓata miki ne? Imagine as kina ɗan buga iskancin ki kaɗan kaɗan ba a sani ba. To duk lokacin da wannan cikin fa izo ya shiga, wallahi ya gama lalata miki rayuwa. 'Cause akwai 'yan matan da duk yanda za a yi ba za su iya zub da cikin da ke jikinsu. Ba na fata, amma ko ni nan yanzu, alal misali, a ce wai ƙaddara ta faɗa min ina da ciki, wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zan zubar ba. So kun ga irin wa'annan matan, idan hakan ta zo ta faru, kun gama lalata mana image gaba ɗaya, kun gama ɓata mu a idon duniya. Idan mun fita a yada mana magana, idan muna cikin gida ana ƙyaman mu, idan ƴan uwanmu sun zo ana cikin hira a yada maka magana. Wata mata za ta yi maka kai tsaye, ai gwara ni da wata, tunda in kasuwa ta tashi, na manta kalmar karin maganan, but suna cewa kamar in kasuwa ta tashi, ko yanzu kasuwa ta tashi, ɗan koli ya ci riba. So kun ga duk irin wa'annan ƙananun maganganun, akwai macen da ba za ta iya jure musu balle ma idan ta haihu ga ɗan nan a gabanta tana kallo. Wallahi maza ku gyara, sabida wannan haƙƙin na yaron da baka kula da shi ba jininka ne. Kar kai tunanin wai dan yana ɗan zina ka ce baka da responsibility sa a kai, kawai gadon ka ne ba shi da shi, amma duk abin da za ka yi wa ɗan sunna ina da shi a kanka, except gado. To kai tunanin haƙƙin wannan jinin da ka ɗauka tun yana ciki baka kula da shi ba, har ya zo ya girma baka kula da shi ba, za ka yi tunanin cewar idan ya girma isan cewar shi shege ne, kuma i girma tare da uwarsa, za ka yi tunanin zai tsani mahaifiyarsa ne? ‘Ya'yan nan da ake haifa ba ta hanya mai kyau ba, kar ku yi tunanin iyayensu mata suke tsana, ku suke tsana, sabida ku ne source, ku ne root na farkon komai. Da kun kai zuciyarku nesa, duk hakan ba.